العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu a yau. Muna 1 ga watan Rajab, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu, shekara ta 2021 Nasraniya, domin ci gaba da gabatar da wannan littafi mai albarka, Talhisu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan karatu da muke gabatarwa a irin wannan lokaci. An ba a manta ba, muna farko-farko wannan littafi. Za mu tashi ne a inda malam yake bayyana mana as-salatu fi ni'al, ko as-salatu fi ni'al, haka ne ko? Za mu tashi akan as-salatu fi ni'al, sallah a cikin takalmi, manufa sallah da takalmi. Menene hukuncin sallah da takalmi? Mala ya ce wa yajuzu lahu an yaqifa hafiyan, ya halatta ga mai sallah ya sallah ba takalmi, kama yajuzu lahu an yusalli munta'ilan, kama yadda ya halatta a gare shi da ya sallah mai da takalmi. Sallah ba takalmi da sallah da takalmi duk babu laifi, wanda asali sahabbai suna sallah da takalma. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin sallah kai sai tuba takalmansa, sai sahabbai gaba ɗaya suka cire takalman nasu. An gane? Da suka cire takalman nasu sahabbai gaba ɗaya, bayan ya idar da sallah, duka kashe ba. Bayan ya idar da sallah sai ya ce, me yasa kuka cire takalman ku? Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga ka cire takalman ka ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mala'ika Jibril ne ya zo mun ya ce ma ƙasan takalma na da akwai ƙazanta, shi yasa na cire. Sai ce daga yau duk wanda zai zo masallaci, zai shiga masallaci ya duba ƙasan takalmansa, idan da ƙazanta ya Goje ta da ƙasa, ya shiga ya sallah da takalmansa. Wannan ya nuna halaccin yin sallah da takalmi. A wani hadisi kuma, tun da nan malam talhisi ya mana ko ba dalilan, a wani hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa idan mutum ya zo zai yi sallah, zai tuba takalmansa, ya ce kada ya sa takalman nasa a gabansa ko a damansa ko a hagu, sai dai sanya tahta qadamaihi, ƙasan me ƙafafuwansa. Manufa in ya tashi zai zauna suna kusa bayansa kenan ko saitinsa, ba mamaki in zai zauna ma a kansa zai zauna. Kaga wannan zai fi kwanciya hankali, kana za ka yi tasbihinka cikin kwanciyar hankali. Amma ka zo da takalmi mai kyau, kana ganin ana assalamu alaikum, kallon masu fita kake. In ka ga wani a ɗauwa halhale, sai ga kafa ya ɗauke mata takalmi, sai kai waje a guje, ba mamaki. An gane? Wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne haka. Ka ce mana da Allah duk biyu duka je. An gane?
Wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana halaccin ababen guda biyu: cire takalma gaba ɗaya a yi sallah ba takalmi, ko kuma sallah da takalman. Duk wanda mutum ya yi sallarsa takalmi. Kuma babu laifi wani lokaci mutum ya yi sallah da takalmi saboda wasu su gani, ba mamaki ma a tambaye shi. Daga lokacin su ko da sun yi inkari, sun je sun yi tambaya, sai a ce musu ai ya halatta. To daga lokacin su ma sun samu wani sabon ilimi. Musamman ranar Juma'a, ya kasance kana masallaci, ka je ba da duma, ga zafin rana, sai ka tube ka ya ƙasa. Akan me za ka yi? Sai ka yi akan takalmanka, kai sanya takalmanka suna kafa ka kai sallaka haka. An gane? Ba wani damuwa, ba matsala, kuma lafiya lau, ba kan da duma ga wani kawo ba. Balantana kai me? Balantana a zo a ce ma ai hakan da kai baka kyauta ba, ya za ka bata mun da duma ko abu makamantansu. An gane ko? Da haka babu laifi yin sallah da takalmi, babu laifi yin sallah ba takalmi. Abinda ba a so shine me? Ka ga mutum ya yi sallah da takalmi kai inkarinsa, haka na kazanta, kana kallonsa a matsayin kazami ko wani wanda ya zo da sabon addini, wanda alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, bal yana sallah da me? Da takalmansa sallallahu alaihi wasallam har ya ba duniya, har ya ba duniya sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmansa. Don haka babu laifi ababen nan guda biyu duk gaba ɗaya ya halatta. Ba ce in kai sallah da takalma ka fi lada ba, haka nan ba ce in kai sallah ba takalma ka fi lada ba. Kowanne ya halatta, ana ma zancen halacci. Da wannan za ka sake gane irin fikin wannan, an ce abin halal ne, a kansa ba a rigima. Ba za mu zo gobe mu ce kowa ya zo da takalmansa, tunda ya tabbata Annabi ya yi, sai mun yi a masallacin nan, tunda abu ne na me? Na halacci, ba na cewa in an yi da wani lada gwaggwaba da za a samu ba. Ina fata an gane. Kamar cin naman doki, na zancen halacci ne da zancen ibaha, an gane? Amma ba nuna ne na ci naman doki ina da wani ladan raya sunna, an gane? Ba na ladan raya sunna da nake da shi. Abinda ba a so kai inkarin halaccinsa, amma in kana da dama ka ci, in baka da dama ka bari. Nama ne na masu kuɗi. Doki a ce ka samu ka yanka shi, sai ka jana miliyan 2, miliyan 5. Kai, miliyan 5 shanu nawa zan yanka? Mutanen unguwar sai sun kusa ƙoshi da nama ko a naira miliyan 5. To da haka me zan wahalar da kaina sai na ci naman doki? Don haka dama ce, kuma zancen halacci ne. Duk wanda mutum yana da dama ya ci, in ba da dama ya bari. In zai iya ci ya ci, in ba zai iya ba saboda shi ba a tashi ya tashi ya tara ana ci ba, babu laifi, ba lalle ba ne sai ya ci. Kan ka zo ka kamun ka ce kai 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 ba zan iya ci ba, sai ka ji ya ce haramun ne. A'a, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi bakwai da sahabbai suna cin fari, amma ni ba na cin fara misali, ba saboda haram ba, saboda ba abincin mutane na ba ne. Kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an dafo damo an kawo masa, an kawo a kwanansa aka bashi, ya ce a ba wa sahabbansa. Aka ce haramun ne, ya ce ba abincin mutanensa ba. Haka nan an kawo masa abinci da albasa ko tafannuwa da yawa, ya ce a ba wa sahabbansa, ya ce domin ni ina da gana da wanda ba kwa gana. Wannan ba nuna haramci ko? Ya nuna abu ne na halal. In ba ka haramta ba, ba lalle ne sai ka ci ba. Kamar kai ne yanzu na zo na ce ma ga kifi, ka ce karnin ne ba na so a hannuna, ci kawai ba matsala. Ka ce haramun ne? Ba haramun ba ne. Ina fata an gane. Na'am, wannan abu ne mai kyawu, ya dace mu riƙe shi. Mala ya ce wal afdalu an yusalliya taratan hakaza wa taratan hakaza. Yace abin da yake mafi falala, wani lokacin kai sallah da takalmi, wani lokacin kai sallah ba takalmi. Hasba ma tayassara lahu, ya ce gwargwadon yanda ka samu dama. Da lokacin da zaka samu damar yin sallah da takalmi, yi da kayanka, an gane? Da lokacin da yi da takalmin zai wahalar da kai, bashi.
Yi sallah ba takalmi. Yace fala ya takallafu labsa li salati, kada ya ce shi kullun sai yayi sallah da takalmi, in ji mala. Yace wala khal'aha, ko ya ce shi kullun ba takalmi zai sallah. Malafa ka duba ka gani, sai sa kenan, in ji ba wace ko. Yace bal in kana hafiyan sallah hafiyan, amma mu da man ba wannan magana. Yace in ya yanda abin yake, in ya kasance ba takalmi yayi sallah ba takalmi. Mu da man kullum me sallah da takalmi ne, aka san wannan ba ma abin nan. Malafa sabai suna yau ba takalmi, kai kana yi? Wata rana na fito daga nan, na dan je har shagon nan, na fito na yaka kowa malam takalmin ba sai na gida, lafiya lafiya kalau. An san wata gilan ka sha kwala sai a ce kai garin nan wallahi ya yi zafi, har manta malam ma ya da takalmi, lallai talauci ya masa yawa. Ko a ce ka fara zautuwa, yana yawa ba takalmi. An gane? Suna da takalma ba sa yawo da shi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana umartar sahabbai da su yawo ba takalma. An gane? Wani lokaci ya ce ku yawo ba takalma, wani ba ka ku dinga sanya takalma ko da yaushe, kamar yadda yake umartar su ba kullum ne za ka kasance ɗan birni ba, ka ci kwalliya, ka sa hula katuwa, riga katu, babbar riga. Na sallallahu alaihi wasallam yana umartar su wani lokaci su zauna haka ba ta da kai, ba ta da gemu, ka dan fito dan dukun dukun haka. An gane? Ko bai kai can ba, manufa ba cikin kazanta ba, amma ya kasance kayan ka ba guga, ka fito haka, sai ga girman kai za ga da dama yana yin ƙasa a jikinka, ba za ka damu ba. Shine na yanzu suke cewa comrade ko? A sai ma wala comrade ne, comrade ba ku ci saboda bai san ba addini ba asali, duk comrade mafi yawanci ko. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam haka sahabbansa suke, wani lokacin ka gansa cikin kwalliya, wani lokacin ka gansu ba fallasa, wani lokacin da takalma, wani lokacin ba takalma, wani lokacin da hofi, haka sahabbai radiyallahu anhum suke yawo. An gane? Na'am.
Yin kwalliyar haka sosai ɗin ko da yaushe zai shiga haramci kenan.
Ya saba. Na'am, zai ko bai shiga haramci ba, ya saba wa afdal abin da yafi, saboda zaka da kama ta isa Abdul Khamila ya kasance kada bawan kawai tufafi ne kawai. An gane? Kana abin nan wani dan datti, kai kayan nan bayan na je na tuɓe shi, ina yaushe zan zo mu tafi bakin titi a haka, kai ina ya yi datti, ai sai a ta kallo na, sai ya je ya kara wanka ko ya canza kaya. An gane? Ana dan bo sai ga wai namiji namiji a wajen kwanaki ake gaya mu a ofis ɗin mu an yi wani taro, ni daman ba na zuwa, in za a yi wasu taruka sai na ga za a yi kiɗa da wane ne, sai ne na waje. To an zo a za a yi wannan taron, to wai wani ya je taron ya zo ya da wata shiga, sai ana cikin ya koma cikin mota ya canza kaya dawo, sai ka ce mace dan Allah, ina ji an ce kaya kala uku ya sa kafa a tashi. Yanzu namiji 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 ya da irin wannan, mace ma tana haka, ai ba wani abin kirki ba take ba.
Kuma malam, su kansu su kansu fa arnan dan na ga wasu da suna wannan magana cewa kaya ma ya zo mutum yawa yana da cikin abin da ke kara mutum damuwa.
Kada bawon kaya kai kake ma magana ana waye, ai asali a duniya ni a iya tuna, a iya abin da ya bayyana gare ni, wallahi alam, ba mai sanya kaya mai mallaka kaya sai dan Najeriya, sai dan Najeriya duk duniya. Muna Sudan za ga dan Indonesia ya zo da kaya kala biyar har ya gama jami'a da su zai sa shekara 4 da su zai, ko baya guga, baya guga, ba wani wanda kake tsammani ba ne, baya guga kwata-kwata, ka da a ɗaɗɗage a haka zai kaya kala biyar.
Mai yawa ya zo da kaya kala bakwai takwas har ya gaba. Ɗan Sudan da za ga kullum cikin fararen kaya, mafi yawancinsu ba sa mallakar jallabiya sama da kala huɗu biyar. In matashi ne kala uku, in ya sa wannan yau, ya sa waccan gobe, da daddare zai wanke su, jibi ya sa wancan ya goge wa'annan.
Samu sauƙi ma.
Haka yake, duk kwana biyu ya saba.
Ba tara wani.
Wannan fa in matashi ne ba a gida yake ba, dama in a gida yake, dama su ba sa, namiji baya wanki. In a gidan yayanka kake, matarsa ce za ta yi ma, in a gidanku kake, babanka ko kannanka, ma aiki ne na mata, ba duk girmanka ko ba kokai, matarka ce za ta yi mai wanki, ba kai ba. An gane?
Amma ba sa
Amma in yayi tafiya inda ya tafi neman ilimi ko mai da kansa zai duk kwana biyu zai wankinsa kayansa jallabiya guda uku, sai shekara ɗaya da wannan kaya. In sallah ta zo ya ƙaro guda ɗaya, sai ya kyautar ɗaya, ya da guda, haka zai ta zama. Amma kullum ka gai za ka ji face face. Amma ba haushe a can sai ga wani ya zo da wajen akwati huɗu, in duk ka buɗe duk kaya sai ka ce wawa. Ya sa wannan, gobe ya sa, jibe ya sa, ga haba abin ya yi yawa.
Wani sai ake kayan kasa 600.
Eh, sai ka ji ana cewa na
Wani ka kasa 30 ya kawo ɗin.
na'am, da akwai mana da wanda aka ba labari watansa shida ba a mai wanki ba, kullum sa kayan wata shida.
Ƙara kawo 30.
Akwai wani kasta kuma ai yan sanda suke magana wai babu ɗinkinan naka fa ya cika ya cika kuje kuɗin ƙirga.
Eh, to kaga irin wannan ba.
Iya da aka je ana ƙirga yana jin banda sabon ne sun ƙirga su ya kai 600.
To kaga mai sai ɗari shida na jikinsa, wa kuma mai hankali ne.
Kuma baya ba da sai da ne zai bashi ɗinki a wajen mai gwaji za a bashi, amma filtis filtis aka ɗauka bashi ɗan 80,000 100,000 aka bashi guda biyar ne, kuma aka ce gwaji ne in ya lalata ma shi. Abokin mu ne tela da aka bashi.
To kaga mutum dan Allah a hankali ne, sai 600 shekara biyu fa ba sai an yi wanki ba, shekara biyu ba wanki, kawai sai dai ka sa, in ma kullum ɗaya kake sa kira. Eh, in kuma kana maimai shekara huɗu, in yau da gobe ne shekara huɗu za ka yi, kawai sa'a za ka yi.
Kuma kullum a cikin ga su nan a cikin sabon mai sai a cikin ɗinka yi.
Kaga wannan bala'i ne, saboda haka ba daidai ba ne wannan. Mala ya ce aule amin, ya ce wa in kana munta'ilan, idan ya kasance yana da takalma sallah munta'ilan, sai sallah da takalma, illa li amrin aridin, sai dai in wani abu ne ya bujo manufa, kamar yana sallah sai ji kafarsa tana mai ciwo, sai zara takalma, ko ya fuskanci da kazanta ya ga dan kudaje na bin gefe, sai maza ya tuɓe kayansa, ko wani abu makamantansu. An wannan ne babu laifi.
A hukunci na shari'a guda biyar, in ya taka kaman kazanta, kaman ya taka bayan gari haka, to ai ci aka kawai ya murza kafarsa.
Na'am, shi na ya
In ya murza nan, in ya je yana sallah koda ya koda yana bi.
ba laifi, ba laifi, ya wuce, an gama da wannan.
Inda ya riga ya.
Shi yasa ko mata masu hijabi a ƙasa, inda za su wuce kwata su tsallake su je ƙasa, ta tsarkake wannan wajen, ba sai sun tsaya wanke ba za su sallah, ya halatta. An gane? Wannan fa sai mas'ala ta gaba ta 15. Mala ya ce wa idza naza'ahuma, idan ya tuba takalman nasa, fala yad'ahuma an yaminihi, kada ya sanya su a ina? A damansa. Yace wala an shimalihi, haka nan kada ya sanya takalman a hagunsa. Yace kai wa inna ma an yasarihi, inda zai sanya takalman nasa a hagu, idan lam yakun an yasari ahadun yusalli, in ba kowa ɓangaren sa na hagu wanda yake yin sallah. Wa illa, inda akwai wani a gefensa dama da hagu, wada'ahuma baina rijlaihi, sai sanya tsakanin afafuwansa. Kagan zaka zo na ma wata kilka fi jin daɗin zama, sai sa tsakiya.
Sa tsakiyar ke.
Eh, an gane, sai sa tsakiya. Yace bi zalika sahha al'amru anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan umarni ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan mai tuba takalma a gofan masallaci dan an sace ma, kai ka ja kanka. An gane? Kai shigo bin da la.
A to ai za mu za rana.
Ai na ce kai ka jawo kanka, ya zan ja kai.
Last karatun da muka da asuba na cire slippers ɗina, sai na je na ga sai filin gurin.
Jiya shi ma na an ɗauke masa shi ne zuwa ɗaukowa.
Da zan ne da Sai ɗora shi a sama.
Na. Na in kana ganin sa dama dama ai dama dama, amma duk wanda aka ɗauke shi ya so in yanda tun da tubiya ake ya zama lallai ka zo ka ga za ka fito da sabon takalmi mai kyau, sai ka to da me, sai ka to da leda ka kana zuwa an kasa ta ko a gaban ko a ina ka sa masalla ba mai ma magana ko da haka in kai za ka iya sanya tsakanin kafafuwan naka kai sallar ka haka. Ba mamaki in kai ɗaya biyu uku wani ya zo, malam wai mai hukuncin mutum ya zo da takalmi ya sanya tsakiya? Sa ce mai sunna ne. Kaga ka koya mutane, kai ka sa an tambaya an ga mutane ya gane cewa ashe abin sunna ne, babu laifi yin haka. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da cewa aikata haka. Na'am, ya ce sai mas'ala ta gaba, as-salatu alal minbar, sallah akan minbari, sallah akan minbari. Yace wa tajuzu salatul imami ala makanin murtafi'in kal minbar, ya halatta ga liman da yayi sallah a waje wanda ya kasance yana dan sama kamar minbari, li ta'limin nas, saboda koya wa mutane mai sallah. Ya koma alaihi, ya miƙe yayi sallah a kansa, ya kabbara harama fa yukabbiru, ya kabbara wa ya qara'u, ya karatu, wa yarka'u, ya ruku, wa huwa alaihi, alhali duk yana yi akan me, akan munbar. Thumma yanzilu alqahqara, sannan ya sauka ta baya. An gane ta yaya zai sauka ta baya? Tashi zai yanzu akan mumbarin kake, yaya za ka sauka ta baya? To kaka buge shi. Eh, haka
Wannan ya nuna cewa
na a duk wanda ya juya sallarsa ta ɓaci. Ya za ka juya alƙibla ba?
Cewa mambarin wancan kenan haka yake, ba irin namu ba ne ba yanzu.
Ai dama mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, ta gaba ake shiga, ba wai ta can gefe ba. An gane? Sannan hawa uku ne, sannan ba tafkeke ba ne mai faɗi wanda mutane 10 za su iya hawa kai kamar yadda yanzu ake. An gane? Don haka haka yake sallallahu alaihi wasallam. Da haka yayin da mutum zai hau sai ya hau, in yi zai ya gama karatu da komai ya ruku ya dago, in zai sujjada sai ya dawo ta baya. Ya ce me? Thumma hatta ya tamakkana min as-sujudi ala al-ard, har ya samu dama yin sujjada daidaito da zai sujjada kan ƙasa fi aslin minbar, ame a gefen mimbarin tushensa. Thumma ya'udu ilai, sannan sake koma. Fa yasna'u fi raka'ati al-ukhra kama sana fi al-ula, ya aikata a raka'a ta biyu kamar yadda aikata ta farko, duk gaba ɗaya. Manufa in zai daga sujjada a nan zai, in zama tayya a ƙasa zai, in kuma duk a nan zai. Amma miƙewa da karatu har ruku da dagowa da akan me, akan mumbari, wannan ya halatta. Saboda me? Saboda a koya mutane sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yayi, sannan daga baya ya ce na yaka ne domin ku san sallata, ku cika da ni. Sannan ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. An gane? Da haka wani abun wani lokaci ya halatta a yi domin koyar da mutane sallah, kada ya kasance alad daimuma kullum sai an yi. Kamar za ka yi sallah azhar da la'asar, ka dinga bayyana wasu ayoyin wani lokaci, ya halatta. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane? A ci gaba, ba sai kun ce subhanallah yayi ne domin mamu ba kowa ne fa ya san har yanzu ana karatu ba. Gani yake ko liman ne zai tsaya ta tunaninsa ya gama sallar ya tafi ruku'u. An gane? Kamar da aka rawaito in ya inganta cewa wani yana jan sallah azhar da la'asar a wani masallaci saboda liman yana da uzuri. Wata rana liman bai zo ba da magarba yana na aka ce malam bismillah, sai ce ai azhar da la'asar ma dan ba a karatu ne shi yasa. Kaga shi yasa yake limanci, sai dan bata rai iya kabbara dan zauna gama tunanin sai ta farko. An gane ko? Da haka saboda koya mutane babu laifi yin haka wani lokaci. Kamar yadda A sallar gawa ya halatta wani lokaci a bayyana, kamar yadda Abdullahi da Abbas ya ko shi ma ya zo sallar gawa ya karatu a fili saboda mutane su iya. Yanzu ya kake ganin masu sallar gawa? Kashi 95 in bai wuce ba ko ba san me ake ba, kawai suna yin sallah ne kawai su bi gawa sallah ana Allahu akbar Allahu akbar. Inda zaka dinga bin kallon bakin mutane masu motsawa ba su da yawa, to sallar da suke mai ba ta da amfani da yawa, domin hadisin da ya zo mutane 40 su yi sallah zai shiga aljanna da sharadin suna nema masa gafara. To su kuma wannan ba su mai ba, ba sa shirka da Allah, kuma wannan ba abin da suka yi, ba abin da suka yi. Don haka mu kiyaye wasu ababen ana yi ne ba wai shi ne abin da za ka yi kullum ba, sai domin koya mutane. Yadda zan zo yau ne sallah akan mumbari, gobe ne, jibi ne, ya zama mai bid'a. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne a hayanan wani lokaci. Haka wajen sallar la'asar din da magariba, la'asar da azhar din, ko a abin nan rakoyin ƙarshe na sallar magariba da isha, ka dinga bayyana karatu wasu lokutan, wannan babu laifi. Amma kullum haka sai mu ce kai me kai bid'a. Haka sallar gawa da buga buga misali, kullum za ka yi kullum ka bayyana komai, wannan shi ma sai mu ce kai me kai bid'a, ba daidai ba ne, ya saba sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, kan wanda aka ji suran a ta koyaushe, amma aka tura gaba ɗaya ka ji wace aya ka.
Wannan ba daidai ba ne. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aka yasmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci yana jiyar da mu aya, ba ce ayoyi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka je iyyaka na'budu haka ko maliki yawmiddin, ba a jera ba, an gane haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai yake karatu gaba ɗaya tiryan tiryan kana jin komai, wannan ba daidai ba ne, ya saba sunna. Na abin da zai yaji da kansa babu laifi. Na'am, ya ce wujubu abin mas'ala ta gaba, mala ya ce wujubu salati ila suturatin wadunuyi minha. Wajibi ne mala ya ce in za a yi sallah a sanya sutura, sannan a kusanto ta, a zo kusa da sutura. An gane? Za ka yi sallah sai ka sanya sutura, ko da ba kowa, kai ka daina a nan masallacin ka rufe, sai ka tsaya tsakiyar masallaci ka je za ka yi sallah, wannan ya saba sunna. Sai ka ajiye abu a gaba ko ka zo kusa da bango kai me ka zo kai sallah a wannan wajen, wannan shine sunna. Kaka ga ba kuwa, a'a, dole ka aikata haka kamar yadda mala ya ce. Mala ya ce wa yajibu, ya zama wajibi ayyu salliya ila sutratin, da ya sallah zuwa me, zuwa sutura. Mu da wata sutura muke ta ko da larabci kuma sutura. Na'am, ya ce wa yajibu alai kai ayyu salliya ila sutratin, ya zama wajibi a gare shi da ya salla zuwa sutura, manufa ya sanya wani abu a gabansa. La farqa fi dhalika bayna al-masjidi wa ghayrihi. Mala ya ce babu bambanci tsakanin masallaci da wajen masallaci, wani waje in ba masallaci ba daidai ne. Wa baina kabirin wa baina kabirihi wa sagirihi, da tsakanin babba ko ƙarami. An gane? Ko a ce masallacin babba ne ko ƙarami ne. In ƙarami ne babu laifi, in babba ne ba laifi saboda yawan mutane, in ƙarami ne shine za a duk ɗaya ne. Li umumi qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda gamewar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tusalli illa ila sutratin, kada kai sallah sai ka sanya sutura a gabanka. Wala tada ahadan yamuru baina yadayka, kada ka bar kowa ya wuce gabanka. An gane? Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai ga akuya ta zo wucewa, ya wuce har sai da ya manna jikinsa da bango ta wuce ta bayansa sannan ya dawo. Dabba kenan ko? Dabba ma ba a bari ta wuce ta gaba. Ya ce Fa in aba, duk wanda ya zo ya ce lalle sai ya wuce ta gabanka, sai ce falyuqatilhu, faltuqatilhu, ka yaƙe shi. Ya ce fa inna ma'ahul qarin, yani ash-shaytan, domin a tare da shi da akwai qarin, manufa da akwai shaytan. Ka zo ka masa haka dan dakata, manufa ya danno, kai mai haka, kai mai haka, yaki yana zuwa sai ka da falyudafi'uhu. Mudafa'a shine me sai tin kirjinsa ka maida shi ta nan. An gane? Ba ka naushe shi aka ce ba, a ba naushinsa aka ce ai ba.
Za a bar sunna kawai dan dai.
Falyudafi'uhu, sai tin kirjinsa sai ka hankada shi ya koma baya. Ya ce domin a tare da shi da shaidan, shaidan ne yake azazzalo shi, yake jawo shi, yake ci kuma bin shaidan. Na da haka wannan ya nuna mana wajibin mai sanya sutura ga mai sallah, ko dole ne a sanya sutura idan za ka yi sallah. Sannan ba wai zancen yaro ne ɗan ƙarami ko mage ce ko wane ne, donan ba daidai ba. Na ya ce wa ya jibu ya waje ba ai yadda nuwa mina, ya kasance kusa da kusa. Li'amurin nabi sallallahu alaihi wasallam bi zalik, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta aikata haka. An gane?
Na'am.
Me ya umarta? A zo kusa da me? Kusa da sutura. An gane? Ga ka ga ita. Shi yasa ba a son mutum ya sanya sutura sama da me? Sama da ɗamo biyu, ya wuce manufa tsakaninka da ita. Ba a yin nisa, kamar daga can ka ce za ka ta ya yi nisa, ko daga inda yaron na yake nan ne sutura ka ya yi nisa, sai ka zo daga nan, nan da ya yi kusa ba laifi, ya yi daidai. An gane? Wannan shi ne. Mala ya ce wa kana baina mawdi'i, ya ce kai waje na wa kana baina mawdi'i sujudi sallallahu alaihi wasallam wal jidar alladhi yusalli ilai nahwa muwari shatin. Yace ya kasance tsakanin wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sujjada da bango, ya ce kamar wajen da akuya za ta iya wucewa ne, kamar ina kaga zai tsaya kamar a nan kenan, nan ne bango inda yake a matsayin sutura saho kusa da kusa, kamar nan kenan. Manufa baya nesa da me da sutura, baya nesa da ita. Ya ce faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka faqad ata bil dunuyil wajib, ya zo da me da kusancin na wajibin da shari'a ta umarce shi. Mala ce qultu, nace wa minhu na'lamu anna ma yaf'alu an-nas fi kulli al-masajid allati ra'aytuha fi Suriya wa ghayriha. Mala ya ce to wannan ne za ka san cewa abin da wasu mutane suke aikatawa a wasu masallatai, mala ya ce wanda na gansu a Siriya ne ko wajen Siriya, min as-salati wasat, min as-salati wasatul masjidi, ko min as-salati wasat al-masjidi, daga yin sallah tsakiyar masallaci kamar yadda wancan yake, baidan anil jida aw istariya aw istariya. Na'am, sallah ta jam'i ko ta nafila kawai ka fara tsakiya ba sutura. Yace mutum ya nisa daga bango ko sariya ko wannan fila din, an gane, baya kusa da su. Yace ma huwa illa ghaflatun an amrihi sallallahu alaihi wasallam wa fi'li. Yace wannan ba komai ba ne face gafala daga umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikinsa. An gane, manufa wanda ya ka ya gafala da bin umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin koyi da aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kada kai bawan Allah ka gafala. In za ka yi sallah na ɗaya ka sanya sutura ka zo kusa da ita, in babu ka zo kusa da bango, an gane, ka yi sallah a wannan wajen. Idan Allah ya jarabe ka kata da an ta da sallah ne baka samu wasu raka'o'i ba, An tashi liman ya yi sallame, kana cika sallah, za a zo a wuce, yi ƙoƙari ka hana a wuce ta gabanka. An gane? Amma kuma kakai doguwar sallah yadda kai ma za ka cutar da mutane. Sai kasance ta dai bahaushen da muka faɗa a baya, sai sa sai sa kai baka takura ba, ba a takura ba. Muka ce mala ya ce miqdaru ittifa'i as-sutra, ya ake son tsayi na suturar nan ta kasance. An gane? Ya ake so ta kasance. Mala ya ci gaba da cewa wa yajibu an takuna sutratu, ya zama wajibi suturar nan ta kasance murtafi'atan, tana da tsayi. An gane? Anil audi, ta dago daga ƙasa, nahwa shibrin, kamar ɗamu ɗaya, ɗau shibrin ko ɗamu biyu. An gane? Kamar ɗamu ɗaya haka, kamar iyanan kenan ko in ka sanya ya wadatar, ya wadatar ya zaman tobe ya kasance sutura ko ɗamu biyu. Ya ce liƙauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan wada ahadukum bayna yadayhi, idan ɗayanku ya sanya a gabansa mithla mu'akhirati rahli, misalin me? Misalin siddin raƙumi. An gane? Misalin siddin raƙumi. Sai ya ce me? Falyusalli, ya salla, wala yubali man marra wara'a zalika, kada ya damu wanda zai wuce gabansa. Wani fa in nasa to kan na damu wanda zai wuce a gaban me? A gaban wannan abin, ba wai ta gaban wannan suturar da na sanya ba. Na sanya sutura a nan, wani zai wuce ta gaban sutura, ba zan hana shi ba, ya ta wuce. An gane? Amma na sanya sutura ya biyo ta bayanta sai ya ratsa, to ta nan ba zan taɓa bari ya wuce. An gane? Ba zan bari ya wuce ba. Inda yanzu na sanya suturar nan bango, wani ya zo ba wajen wucewa sai tina ko ya bi ta gabana, ba laifi na zo ko da zan manna jikina da bango ne ya wuce sai na dawo. Kamar yara in suna wasa kana sallah zai wuce, ba laifi ka haɗa jikinka da bango, in ya wuce sai ka ci gaba da sallah. Ina fata an gane. Kakka bar yara su dinga wucewa da hujjar cewa ai yara ne, ai ba komai yara ne ko abu makamanci haka. Haka ya saba sunna. Mala ya ce wa yatawajjahu ila sutrati mubasharatan, zai fuskanci me? Ita sutura direct. Wani ba kada ya sanya ta ɗan ɓangaren hagu ko dama kamar yadda wasu suke. An gane? Zai sa ta a tsakiyarsa direct yana fuskantar ta, shine manufa ya sanya ta a matsayin sutura. Mala ya ce li'annahu adh-dhahiru min al-amri bi salati ila sutra, domin shine abin da yake a bayyane na umarni da aka yi sallah zuwa ila zuwa ko ila sutura, zuwa sutura. Yace wa amma tahawwulu ana yaminan aw yasaran, amma dan juyar da ita dama ko hagu, bi haythu annahu la yasmudu ilaiha samadan, ta yanda hakan zai nuna ba zai iya fuskantar ta ba yanda ya dace. Mala ya ce falan yathbut, bai tabbata ba. In ma da kana yi to ka daina. So ake yi ta kasance me? Ta kasance direct kana kallanta. Na'am. Mala ya ce wata juzu salatu, ya halatta mutum idan zai yi sallah ya yi sallah ila al'asa, zuwa sanda al-maghruza fil ardi, wadda aka caka ta a ƙasa. Ba mamaki ba ku da sutura, to amma da wani ɗan yashi ga kuma wani ɗan sanda, sai ka tara yashin sai ka makala sandan nan. An gane? Sai ce au nahwaha ko makamantanta. Wa ila shajaratin, haka da ya halatta ka sanya bishiya ta kasance ma sutura. Yace aw istiwanatin, ko kuma wannan istiwana shine turaka ta masallaci ko in haka ake kiranta. Wa ila mar'atihi almuttaji'at ala sarir, haka matarka ta kasance ma sutura.
In dai tana kwance akan gado, an gane, babu laifi, tana kwance akan gado. Ya faɗa haka ne saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha ko yana sallar dare tana kwance a gabansa, in zai sujjada sai dan ga maza sai dan taba ta, sai ta janye kafa sai sujjada, in ya gama ya miƙe sai ta sake miƙa da kafarta, radiyallahu ta'ala anha. Yace wa hiya tahta lihafiha, halalin matar tana mai tana lulluɓe da tufafinta. Wa ila dabba, ya halatta kai sanya dabbarka sawa'an ta hawa ko ba ta hawa ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raƙumansa a gabansa, shine me shine suturarsa. Da kana sai da awaki tumakai za ka yi sallah kana tsoron ka a sace su, sai ka ɗaure su a gabanka su kasance su ne mai suturarka. Haka kekenka kana ganin da matsala sai ka sa shi a gaba, ko mashin ɗinka ko motarka. Kada motarka ka sa ta a baya, wani baka sani ba ashe shi ma da motarsa a baya yana zuwa yana kiki kiki sai ka juya a guje, kaga da tsammanin za a ɗauke wa mota ko raƙumanka. Ka ji wanda yana yawa yi maza jawo akalan mota, sai ka jiyo ka ce kai ina ne, sai ga ashe wani ma raƙumin ne ba a naka ake magana ba ko. Da haka ana so mai sallah abin da zai nutsu. Mala ya ce walau kanat jamalan, ko da raƙumi ne kwa, saboda me? Dan kada ka ce ai raƙumi an hana sallah wajen ɗore shi, to ai nan ba wajen ɗore shi ba ne ko, buƙata ce ta sanya za a yi sallah. To da za a yi sallah babu laifi a sanya shi ya kasance mai alƙibla, dan shi ba ya kasance sutura, dan shi ba mai ba ne, ba najasa ba ne, ba najasa ba ne, barantana mu ce baya halatta. Ana fahimta dai ko? Na'am. Malam ya ce mana tahrimu salati ila al-qubur, haramcin sallah zuwa kabari. Kada mutum yayi sallah ga kabari a gabansa, haramun ne.
Sutura da jan layi.
Na sutura da jan layi biɗa ne, hadisin bai inganta ba, hadisin za'ifi ne bai inganta ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai sallah ba shi da abin da zai sanya a gabansa to ya ja layi, kada ya damu da wanda ya wuce ta gabansa. Hadisin bai inganta ba, an gane, da'ifi ne bai inganta ba.
Malam, to idan mutum zai yi kuma ba sutura kuma ba shi da abin da zai sa ba, zai kamata yi?
Sai ya ƙoƙarin neman wajen da zai manne jikin bango, in babu kuma fattakullah masabatu. Na mala ya ce haramcin sallah kana fuskantar kabari. Wala tajuzu salatu ila al-qubur mutlaqan, baya halatta mutum yana sallah ya fuskanci kaburbura a sake, wani ba baya halatta kwata kwata. Yace sawa'an kanat quburan lil anbiya aw ghayrihim, shin kaburburan annaba ne ko nan su da haramun. Saboda me? Saboda zari'a ce wacce za ta kai mutum zuwa ga me? Shirka. An gane? Wani in yayi sai dinga ganin wannan wajen yana da kima, sai da girmama wanda yake cikin kabar, sai da roƙonsa, sai abubuwa da yawa su. Wani kuma a yana yi ne don na kabar, shi yake wa sujjada ko shi yake wa kaza, kamar yadda muke gani yadda ake a Senegal, yadda ake a nan Babbarin Shehu, kwanan yadda ake a makabarta ta Kanzu ta can wajen airport wato ba duk wajejen nan da irin waɗannan da ana yin su, wanda haramun ne, babu baya halatta, domin bauta wani Allah ne, wanda hakan kuma baya halatta bawa musulmi ya aikata haka. Mala ya ce ta ko mu nan tunda za mu ƙara wani ko sai mu tashi a tahrimu al-mururi bayna yaday al-musalli walau fil masjid al-haram. In Allah ya da abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.